Zargin nuna wariya a tsakanin ƙasashen duniya wajen hukunta masu laifi na daga cikin dalilan da ya sa ƙasashen ƙungiyar AES suka bayyana ficewarsu daga kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa, wato ICC. A cikin wata sanarwa haɗin gwiwa da shugaban ƙungiyar kuma shugaban ƙasar Mali Janar Assimi Goita ya rattaba wa hannu a ranar 22 ga watan Satumba nan da muke ciki, ƙasashen uku, Nijar, Mali da Burkina Faso, suka sanar da ɗaukan wannan mataki, wanda suka ce sun ɗauke shi ne bayan sun lura da rashin adalci da wannan kotu ke yi da kuma zargin yadda waɗansu turawa mulkin mallaka ke amfani da ita wajen cimma waɗansu muradunsu. To amma sai dai da yake tsokaci a game da wannan mataki, Seliyon Ali Adam, wani ɗan Nijar mazaunin ƙasashen Turai, ya ce ko da yake bai yi mamakin jin wannan mataki ba, amma ƙasashen sun makaro domin duk wani ƙoƙarinsu na kaucewa fuskantar hukunci akan laifukan da suka aikata ba zai yi wani tasiri ba.
Mutanen tun da suka ɗauki iko, kowa sai ya san irin kamun ludayinsu. A kama wannan a rihe, a kama wannan a ci mutuncin shi, a ɗauki wannan a ɓoye shi, uwa 'yan gidansu da dangin shi su rasa inda yake. Duka wannan abubuwa ne wanda kotun ƙasa da ƙasa take kulawa ta gani ba a kayan su a ƙasa ko kuma kana yi. Shi kuma yanzu tuntuni wannan mutanen akwai zama ba ɗaya ba biyu ba uku ba wanda aka yi a kansu, aka ce musu suna kaza, suna kaza, suna kaza. To shi ne bai burge su ba, kuma yanzu suke ganin kamar in suka tahi sun yi maganin abin. Alors que wannan tahiyar da za su yi shine ake ce ma kariya bayan bugu. Saboda mai faruwa ta riga ta faru. Babu wani abin da za su yi wanda zai iya hana su su gurfana.
Kazalika a cikin sanarwar, ƙasashen sun zargi kotun da nuna kasawa wajen ɗaukan alhakin hukunta masu hannu wajen aikata waɗansu manyan laifuka don kawai suna shafafu da mai, kuma maimakon haka ma sai ta mai da hankali wajen bibiyar waɗansu da basa daga cikin wannan gungu. Da haka Malam Rufa'i Ilyasu na ƙungiyar farar hula ta Emsa Sande reshen jihar Damagaram ya ce matakin ya yi daidai.
Ita wannan kotu ta duniya, in ka diba tarihin ta tun 2002 da aka kirkiro ta, za ka gane cewa duk abin da take yi kama tana yin shi ne don ta hukunta shugabannin ƙasashen Afirka wanda suka yi hoɓasa ko suka yi yunkuri don su taimaki al'ummarsu. In kai la'akari kuma za ka gani ba ka tarra wani shugaban ƙasa na Asiya ko kuma na Turai wanda za a ce lalle wannan an kashe wannan kotu an mushi hukunci. Aikau ba a cewa babu wanda suka yi kisan gilla ga al'umma, saboda in ka ɗauka kama lokacin shugaban ƙasa Bush na Amurka a Afghanistan da Iraki, yanda suka je suka yi kishin gilla zuwa ga al'umma. Yau in ka diba Netanyahu ga yanan yana ta kashe Falastinawa, shi ma Sarkozy a yanda suka ɗauki mataki da shi da Obama suka je a Libi suka yi ta tarwatsa Libya, suna kashe 'yan Libya, amma ba nan kotun bata ce uffan ba.
Shi kuwa Mamman Biniya Yakubu Awashe, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, ya ce ko da yake babu wata doka da ta hana wata ƙasa ficewa daga wata yarjejeniya, to amma matakin ka iya zubar da ƙimar ƙasashen a idanun ƙasashen duniya.
Kowace ƙasa ta duniya da ke cikin wata ƙungiya, wata hukuma ko kuma wata kotu ta ƙasa da ƙasa tana da 'yanci, idan ta ga yanayi bai dace da muradunta ba, ta fice daga yarjejeniyar da ta kafa wannan ƙungiyar, wannan hukumar ko kuma kotun ta hanyar bin ƙa'idodin da aka shimfiɗa na zama mamba ko kuma na ficewa. A dokokin ƙasa da ƙasa dai babu wata babban matsala, amma a hulɗa tsakanin ƙasashe ko a siyasar duniya ana iya kallon ficewar kamar share fage zuwa ga aikata manya-manyan laifuka. Wannan ficewar daga kotun ICC tana iya kawo zubewar ƙimar ƙasashen da ma ita kanta ƙungiyar AES a idanun sauran ƙasashen duniya.
Ƙasashen na Nijar, Mali da Burkina Faso ƙarƙashin ƙungiyar tasu ta AES sun sha alwashin ɗaukar matakan da suka dace da al'adun al'ummomin ƙasashensu wajen kare haƙƙin ɗan adam da tabbatar da shari'a adalci. DW Hausa, Yakubu Umar Mai Gizawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.